Masallaci mai albarka a wannan rana ta Laraba, wadda ta daidai da 7 ga watan Zulqa'ada, hijirar mai gidanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1445, domin ci gaba da karatun littafin Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi. Za mu tashi babu istihbabi su'ali ahlil maridi an halihi. Babin da yake magana akan mustahabbancin tambayar mutanen marar lafiya game da hali ne. Mutum na baya da lafiya, ya halatta idan ka ga ɗanai ko ɗan uwan shi ka tambaye shi ya jikin wane yake, abin da sauƙi, ya halatta kai mai irin wannan tambaya. Ina dalilin Imamun Nawawi na kulla babi akan? An Ibn Abbas anna Ali ibn Abi Talib, Abdullahi dan Abbas ya ce anna Ali ibn Abi Talib, Ali dan Abu Talib, sahabin manzon Allah, surukin manzon Allah, kanin manzon Allah, ɗaya daga cikin mutane 10 da Allah ya wa bushara da aljanna tun nan duniya. Kharaja min indi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam fi wajhihi allazi tuwaffiya fihi. Ya hito da wurin manzon Allah a cikin rashin lahiyar da an ka karɓi rayuwar manzon Allah a ciki. Irin waɗannan sahabban ai duk abin da ake samu na daraja sun gama samu. Rashin lahiyar da daggare ta manzon Allah ya bar duniya, Ali ibn Abi Talib ya shiga wurin manzon Allah ya duba shi, to ya hito da wuri ne, faqalan nasu, sai mutane sun kace, annasu huna ya'ani as-sahaba, yana nuhin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda shi Ali yana da dama ta shiga har cikin gidan wa, gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin mai diyar manzon Allah yake aure. Don haka ya shiga gidan manzon Allah, bayan ya hito, faqalan nasu, sai mutane sun kace, ya Abal Hasan, ya kai baban Hasan, jikan wa kenan? Jikan manzon Allah dan Fadima, ya kai baban Hasan, kaifa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah ya waye gari? Ma'ana suna tambayar lafiyar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ya faru? Kala, sai Ali ibn Abi Talib ya ce asbaha bihamdillahi bari'an. Asbaha bihamdillahi, ya waye gari da godiya Allah, bari'an, yana mai jin sauƙi, domin kalmar bari'an abin da take nufi warkakke. To nan tafa'ul na ma'ana ana neman sauƙi wurin Allah, kuma sauƙi na samuwa. Wannan Imamul Buhari ya ruwaito hadisin. Kenan wannan ya nuna kai ko dan uwan marar lafiya ko mai jinyan marar lafiya, in aka tambaye ka ya jikin wane, kakka ce ko hagu babu. Kun san Bahaushe da iya karin magana, sai ce to gaskiya ko hagu babu. A'a, sai ka ce alhamdulillahi, ana samun sauƙi, don duk abin da Allah ya kawo ciki sauƙi na. In ma ya karɓi rayuwar mumini sauƙi na, in ma ya bar shi da ciwon yana wahala, wannan sauƙi na, don ƙarin daraja ta gare shi a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To da yanzu ƙarƙashin wannan hadisin, yanzu Imamun Nawawi ya kawo shi don ya gwada ma mustahabbancin tambayar ƴan uwan marar lafiya ya jiki ne yake. Amma ƙarƙashin wannan ana baka ishara, komi daren daɗewa wata rana kai na marar lafiya. Ga wanda Allah ya hiso sama da kowa, duniya da lahira babu mai daraja irin manzon Allah. Amma tare da haka kuma Allah ya jarabi manzon Allah da rashin lafiya, yana cikin gida kwance, ga Ali ibn Abi Talib ya zo duba shi. Ana yi ma ishara, balle kai karan kaɗa miya, komi ta daɗe wata rana sai an zo duba ka. To kahin ranar da za a zuwa dubin ka, yi wani aiki wanda ranar alkiyama za a ɗauko ma a ce lokacin da kana da lafiya kaza. Don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisi sahihi ya nuna duk wanda ke wani aiki na alkhairi, ranar da duk ya kasa saboda rashin lafiya ko wani uzuri, za a rubuta mai wannan aikin. Misali, kana qiyamul laili, sai rashin lafiya ta kama ka baka samu yi ba, to za a ce mala'iku wane ya saba da yi, ku ci gaba da rubuta mai har ranar da ya warke. Kana qiyamul laili, tahiya ta kama ka, wani uzuri ya kama, babu wurin qiyamul laili, musamman irin hanyoyin mu da aka ɗaukan mutane. In ka ce direba da Allah ƙarfe 3 dan tsaya in dan yi, sai a ce wai lahiya shiki, lahiya lau shiki, ce wa faɗa ma akwai qiyamul laili ga matahi, kai da ma an ka rage ma raka'a huɗu ta koma raka'a biyu, haka magana qiyamul laili. To sai a ci gaba da rubuta ma ladar kana qiyamul laili. To kaga ashe ka saba da ayyukan alkhairi, ka saba taimakon bayin Allah, sai wani abu ya zo wanda yanzu baka da zarafin, sai a yi ta rubuta ma daidai da kana taimakon bayin Allah. Kuna fahimta? Don haka wannan da yana yi ma ishara cewa komi daren dadewa za a jarabe ka kai ma da rashin lafiya ta zo, yi amfani da damar ka yanzu da kake da dama. Babu ma ya quluhu man ayyisa min hayatihi. Babu shi babin ko babin da yake magana akan wanda duk ya yanke ƙauna ga rayuwa ce. Amma yanzu tun ana cewa baka da lahiya, yanzu ana faɗa ma cewa babu ma ya qulu man ayyisa min hayatihi, wanda ya yanke ƙauna game da rayuwa ce, to ga abin da zai faɗa. Ma'ana mutum na yanzu ya tabbata wasu abubuwan bayyana gare shi, yanzu ta ya zai yi. Kuna fahimta? To kun ga akwai alamomi da suke nuna ma da kanka to rashin lafiyar ga kana jin ba mai tashi ta ba. Kuma duk wanda yake mumini na salihin ba, yana da kyaukyawan ayyuka, To idan wata rashin lahiya ta kama shi, akwai yanayin da Allah zai sanya mai wanda yana ganin wannan yana da wuya a tashi, zaka ga yana ta wasiya, in bashi ne ake bi ne ya rubuta, in kaza, in ma wani abu ne yake son yayi shi ta bayani, in ma akwai haƙoƙoƙan wasu ya nemi su mashi, saboda wasu ƙara'in da sun ka bayyana gare shi, ba sai ya faɗa muku ba, amma akwai alamomi. Hatta kai idan ka yi dira kyau cikin hadisan manzon Allah, akwai mara lafiyar da ka zo ka duba shi ka ga waɗannan alamomin, ka san dai sai wa da hali yayi. Kuna fahimta? To duk wanda ya yanke ƙauna game da rayuwa ta, yana ganin to yanzu dai tahiya za a yi, akwai abin da zai faɗa. Kaga ba ta sama hankali na manzon Allah kai ba, faɗa ma na shi kai ka shirya ga abu nan gabanka. Mi an Aisha radiyallahu anha qalat, daga yar gaban goshin manzon Allah. Daraja Aisha ta wuce a ƙirga, wato ka zo ma kana haɗin Aisha kaza ba za ka iya lisahewa ba. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam duk duniya wa kai hisu, ya ce Aisha. An ce cikin maza, ya ce babanta. To kuma sai ka samu wani yana kiyayya da Aisha, yana kiyayya da uban Aisha, kuma ka ce abokinka na, kai ka san ba masoyin manzon Allah hake ba. Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace sami'tu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, da kunne na ni ji mai gida Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mustaniddan ilayya, yana wace irin jingina kenan? Wato kun san rashin lahiyar manzon Allah lokacin da baya da lafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wajibi shi rabon kwana ba, amma saboda adalci nashi sai ya kama raba kwana, in ya kwana guda wurin wannan, ya kwana guda wurin wannan. To sai rashin lafiya ta kai manzon Allah bai iya tashi, sai an ɗauke shi. To yaya za a yi a ɗauke shi gobe a kai ɗakin wagga, gobe a kai ɗakin wagga? Sai sun kai mitin cewa to mun fahimci manzon Allah yana da ra'ayi da ɗakin Aisha, saboda suna ganin duk ranar da za a ce gobe ɗakin Aisha na, suna ganin yanayi ne da wasu abubuwa. Sai suka tafi mitin cewa to mu yahe ma manzon Allah da yayi ta yawo wanga ɗaki ɗaki, ya bashi ya zauna ɗakin Aisha shi jinya. Don haka yana cewa huwa mustaniddan ilayya, yana jingine gare ni nan lokacin da manzon Allah ya kawo lokacin da zai rasuwa na. Don akwai wani hadisi da take bayyanawa, ta ce mata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina haqinati wa zaqinati, annabi ya mutu tsakanin waɗanga haƙina wa zaƙina, waɗanga kan da sunan kasan gana wuya, ƙashin wuya. Yanzu idan ba akwai ƙashin dama ba nan, akwai ƙashin hagu nan, akwai ɗan ramin nan, to annabi yana jicce gare ta daidai wurin nan Allah ya karɓi rayuwa ce. Sai wani ya zo ya soki Aisha ya ce ba ta kirki ta ba, manzon Allah da Allah ya hiso ya zaɓan mai mata, wai ka zo na sukata. Kuna fahimta? To shi na nan taka ba da labari, annabi yana kishin gide bisa ga ramin wuya na lokacin ya kulu, annabi yana cewa Allahumma ghafirli warhamni wa alhiqni bir rafiqil a'la. Allahumma ghafirli, ya Allah kai gafara gare ni, warhamni, ya Allah ka jaina, wa alhiqni bir rafiqil a'la, ya Allah ka riskar da ni da tawaga madaukaka. Su wane ne rafiqil a'la? Wa man yuti illaha wa rasulahu fa ulaika ma Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i, sai Allah ya ce wa hasuna ulaika rafiqa. Ma'ana yanzu manzo Allah yayi wannan amma don ya koya ma ya koya min, don shi dama Allah ya faɗa mai makoma tai. Tun da nan annabi da kai ne ya ta bayani, ya ce idan za ku roƙa aljanna ku roƙe shi wace Firdausi, ita ce mai ɗaukakiya a cikin aljanna ko? To sai manzo Allah ya faɗa mana duk lokacin da an haƙa sallah ku roƙan mai wasila. Yace fa innaha, ita wasila, ya ce manzilatan, wani masauki na wani bawa bai, kuna fahimta, yana sa ran ya kasance shi tawadi'u na manzon Allah kai kenan. Allah ya zaɓa wa manzon Allah wani gida cikin aljanna da ake kira wasila. 5 ɗin Firdausi da wasila yake hituwa, ko annabawa ba su shiga, kuna fahimta, ba su shiga wannan wani masauki na a cikin aljanna na annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai gashi annabi na faɗan Allahumma ghafirli, ya Allah kai gafara gare ni, warhamni, ya Allah. Me bambancin gafara da rahama? Kuna fahimta? Malamai suka ce gafara, abin da ake kira gafara daban, abin da ake kira rahama daban. Abinda ake kira gafara shine ka zo alkiyama da laifuka, ga kyakkyawan ayi ta awo, ayi ta awo, an lisa ayyukan ka gaba ɗaya sun ƙare, kuma ga sauran zunubi. To wannan addu'ar da haka kai, Allahumma ghafirli, ya Allah ka gafarta min, sai Allah ya ce to duk zunuban nan a shahe su. An shahe ko? To baka da aikin shiga aljanna. An yahe zunubin, an biya bashin komi, ladakka ta kare, ga sauran zunubi, sai Allah ya gafarta ma, an gafarta ma, to baka da abin shiga Aljanna. To da kace warhamni, ya Allah kai min rahama, sai a ce to bismillah. Kun ga gafara goge ma zunubai, rahama taimaka ma da abin da zaka fasin. Kuna fahimta? Kun ga kalima ta nina mutaradifani, suna da kusanci wurin ma'ana, amma kowane ma'ana ce daban. Don shi duk sadda annabi ya kwaɗi kalima ya kawo wata makamanciyarta, to akwai abin da manzon Allah ka nuhi da ita. Kuna fahimta? Wa alhiqni bir rafiqil a'la. To ta yaya manzo Allah ya ce a riskar da shi da abukani maɗaukaka? Malamai suka ce dama rayuka na mutanen kirki, kamar wadda wata ruwaya ta nuna a hadisi ingantacce, ana tara rayukan mutanen kirki wani masauki, wanda masauki ne da ni'imomi na aljanna suna zuwa. Nan manzo Allah na koya maka saba da irin wannan addu'a, Allah ya riskar da kai da maɗaukaka, ma'ana wurin da bayin Allah suke nagari, to Allah ya karɓi rayuwarka ya kai can, Allah ya kai rayuwar mu can. Wa anha qalat, har yanzu daga matar manzon Allah Aisha ta ce ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wa huwa bil maut. Kuna fahimta? Ta ce na ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wa huwa bil mauti, yana gab da mutuwa. Ma'ana manzon Allah ya yi kusan rasuwa. Me ya faru? Indahu qadahun fihi ma'un. Wurin manzon Allah qadahun, akwai wani kohi, fihi ma'un, da ruwa cikin wannan kohin. Me ke faruwa? Wa huwa yudkhilu yadahu fil qadahi, annabi yana sanya hannu nai a cikin wannan kohin, summa yamsahu wajhahu bil ma'i, annabi na shafa ruwa ga huska ta, yana ɗiba ruwan yana shafawa. Summa yaqul, sannan annabi yana cewa Allahumma inni ala ghamratil maut, Allahumma ya Allah ai inni ka taimake ni ala ghamaratil mauti aw sakaratil mauti, game da magagin mutuwa, da gamaratil mauti da sakaratil mauti dukkanin su ma'anar su guda. To wannan hadisi duk da Imamun Nawawi ya kawo shi kuma ya sa sharaɗin ba zai ambata ba illa hadisin sahih, sai hadisi ingantacce. Malamai suka ce wannan hadisi yana cikin hadisan da ba su inganta ba, wanda a ɗabi'a ta ɗan adam ba a rasa inda ya tuntuɓe. Lalle shi wannan hadisi Imamu Tirmidhi ya rawaito shi amma bai inganta ba. Inda ya inganta da shi ne hujja na cewa lokacin da manzon Allah zai bar duniya shi ma ya ji ɗaci na ɗanɗanon mutuwa. To shi hadisin da aka kawo wa bai inganta ba, kuma Imamu Nawawi ya kulla ya kawo hadisin na dogaro da ingancin hadisin, amma hadisin bai inganta ba. Kuna fahimta? Amma saƙon da hadisin ka son ya ba mu, wasu hadisai sun ba mu, kamar mi hadisan da sun ka nuna rashin lafiyar manzon Allah, har ya kasa hitowa sallah, har yana cewa a umarci Abubakarin ya ba da sallah. Kuna fahimta? Kun ga kenan rashin lafiya ta kai manzon Allah kwanci ko bata kai shi ba? To ana nuna ma dai duk saƙon da wannan hadisin ka son ya basuwa, wasu hadisai sun basuwa, amma cewa annabi ya yi addu'a Allah ka taimake ni game da magagin mutuwa, annabi bai faɗi wannan ba, saboda hadisin da an ka dogara bai inganta ba. Babu istihbabi wasiyati ahlil marid, babin mustahabbancin wasiya, wasiyar ma'abuta mara lahiya, ƴan uwan mara lahiya, wa man yakhdumuhu bil ihsani ilaihi, da wanda yake yi mai hidima ta hanyar kyautatawa zuwa gare shi, wa ihtimalihi, da juriya game da shi, wa sabri ala ma yashiqu min amrihi, da yin hankuri da abin da zai tsananta na al'amarin mara lahiya. Nan malam yana son ya nuna ma babin da yake magana akan wasiya, wasiyar iyalan mara lahiya. Wa man yakhdimuhu, koko wanda kawa mara lahiya hidima, kai ka jinya kai ka kula da shi, yi mai wasiya bil ihsani ilaihi, kyautatawa. Ayi wasiya cewa ne ka kyautata. Yanzu kai da an majinyaci mara lahiya, to ka zama mai hankuri, ka zama mai kyautata. Kakka ga mara lahiya ya ma wani abu ka ce ya ma rena ma wayo, ka fasa ka tahiyar ka, a samu wani shi jinya ce, to kai an mahaukaci kenan. Saboda lokacin da yake cikin rashin lahiya komi yana iya yi, saboda yanayin nashi yanzu ba nashi na ba. Sai aka ce wahtimalihi, da kuma juriya ga abin da zai yi ma, ko da yayi ma wani abu ka yi hankuri. Wasabri ala ma yashiqu min amrihi, da yin hankuri da abin da zai tsananta na al'amari ne. Mara lahiya ya jeho ma wata magana, mara lahiya ya ce wai wani na ga kana yi min gani gani, a'a ka ƙyale shi, ba gani gani na haka mai ba, shi na ka ganin haka nan. Kuna fahimta? Wa kazal wasiya biman qaruba sababu mautihi, haka wasiya ga wanda sababin mutuwa ce ya kusanto, an ga sababin mutuwa ce ya kusanto, kamar mi bi haddin au qisasin wani hawihima, da yin wasiya ga wanda sababin mutuwa ce. Ma'ana mutum na yanzu ba a wuce minti 5 zai mutuwa. Ya akai ku gane? Sai mala ya ce bi haddin, mutumin da za a yi mahaddi, mutum na an samu shaida yayi abin da za a yi mai haddi a kashe shi, to zuka hin a kashe shi sai a ce a yi mai wasiya, a karamaka Allahu bismillah, do Allah ya yi ma bawan Allah ga nasiha dan yanzu wucewa zai yi. Ce mai to daga cikin wasiyar da zan yi ma shine ka zartar da kalimar shahada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana akhira kalamu la ilaha illallah da halal janna, duk wanda ya zan ƙarshen magana ce la ilaha illallah zai shiga aljanna. Kai kalmar shahada, kai mai wasiya cewa ka ɗauki wannan abin wata jarabawa ta kila yana yiwa wannan ya zama sababin shigar ka aljanna.
Kai mai wasiya da kalimomi masu sauƙi. Kaka zo ka ce to kaga inda ta kai ka, mun yi ta wa'azi ka ƙi ga kana yanzu lahira kai. Don Allah wasiya kai mai? Ba wasiya kai mai ba, saboda haddi an yi mai haddi duk laifuka ne yanzu an riga an wanke mai su. Ashe kaga kamata ya kai mai bushara da irin abubuwan da zai sama, abubuwan da zai isko. Shina au kisasin ko kisasi, mutum na ya kashe mutum, to yanzu za a yi mai kisasi, to sai kai mai wasiya cewa wani wannan abin ka zama mai ihlasi, ka zama mai dogara ga Allah, jarabawa ta Allah ya kawo ma, kowa bai san sababi ne ba, kowa da inda Allah ya sa ajali ne, kai nan ajalin ka yake, ka ɗauka hukuncin Allah ne. Wani hauhi ma da makamancin wannan. An Imran bin Husayn, daga sahabin manzon Allah Imran dan Husayn, Allah ya ƙara yadda da shi, ya ce annamra'atan min Juhaina, wata mata cikin kabilar Juhaina, atatin nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa hiya hubla min zina, ta zo wurin manzon Allah tana da ciki na zina, ba fa kama ta an kai ba, imani ya koro ta, ta ta yi zina, ta yi ciki, ba wanda ya kama ta, da kanta ta taso ta taho wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qalat ya rasulullah, tace ya manzon Allah, asabtu haddan fa aqimhu alayya, haddi ya kama ni ka tsaye san min shi. Kun san bincike ya nuna zamanin manzon Allah a taba saboda ƙoƙarin addinin musulunci na kare mutuncin mutane, ma'ana sai an samu shaidannu guda huɗu, kowanensu ya gane su kamar turmi cikin taɓarya. Kika ka fahimta? Don haka in na ɗaya ya taho ya gani, na biyu ya taho ya gani, na uku ya taho gani, ko da na huɗu ya taho sai isko shi yana gyaran wando, duk buloli za a yi musu in sun kawai. Kuna fahimta? To kun ga ashe, to amma kuma kai dole ka yi abubuwa waɗanda za su kare ka ga tuhuma. Don ba yadda za a yi mu gane ka ka shiga mami, wani ya ce wallahi wani na gane gidan akwatawa, ka ce wallahi kai Izziya ka zo ha karanta musu. To kaga tsakanin da Allah kai ka ja kanka ne, kai ka ja kanka zargi. Duk inda ka kawo tuhuma to bai kamata a gane ka nan ba, kamata ya ka kare mutuncin ka, ka kare kima ka in kai mai addini kake. Misali, kana da majalisa da kake zama a unguwar ku, kila kuna dan tattauna wata mas'ala ta addini ko wani abu, ana neman ka gida ko kaka, sai an ka ga diyan makwabcin ku, sai an ka ce to Allah ta yake kirawo wani yana can. Kana majalisa sai yarinya ta ta ce assalamu alaikum wani da Allah bismillah ana kira. Sai ka ce wa ka kira nan cikin mutanen? Ta gida aka kira, to faɗa musu gani nan tahi. Sai ta yi ta tahiya. Amma yanzu ta yi ma sallama ka ta sai wani ce shege da ɗagaggen wando ga wata ƙatayar budurwa, saboda kai samaki gare ka hisabi aka yi ma, musamman in kana da alaka da addini. In kana son ka gane haka, in kana Ahlus sunna wal jama'a, ci bashi kasuwa ko unguwa, rana ta yi a samu jarabawa baka biya baka sha mamaki. Ana bin wasu bashin da ya hina kafa, amma a ce shaggu yan izala gaba su biyan bashi. Wai yanzu kai aka wa gaba ɗaya Ahlus sunna da kai aka yi musu hukunci. Saboda haka dole ka yi ƙoƙari in kana mai addini ka kare mutuncinka, don me kare mutuncinka, kare mutuncin addini na. Yau geme in kana da shi, to in ka yi laihi, in dai kana da geme, to masu geme sun shiga uku. Sai a ce wani shege mun ka gani geme ne ya kai kamu haka. Don Allah yanzu mi Allah hin geme. Ku sani ko da mutum wata ɓanna yayi, to bai da alaka da geme ne yanzu, ko yayi ɓanna kuma ladar zama ne yana da geme tana nan daban. Ma'ana inda ɓanna zai yi aski geme yana da abubuwa guda biyu, ga laifi na aski geme, ga laifi na ɓannat. To in ya bar geme har yanzu dai yana da wata sha'ira min sha'airil Islam. Geme kamanceceniya ne da manzon Allah. Kuna bayanta? Sai a ce wani ga geme amma babu dattako. To me alaka geme ne da dattako? Geme wata kamanceceniya ce da wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Annamra'atan min Juhaina, wata mata cikin kabilar Juhaina ta zo wurin manzon Allah, ta ce ya Rasulullah asabtu haddan fa aqimhu alayya. Ya manzon Allah, haddi ya kama ni, tsayan min da haddi. Fada'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam waliyaha, sai annabi ya kira majibinta lamarinta, ƴan uwanta, waliyinta. Faqala, sai manzo Allah ya ce ahsin ilaiha, ta ka kyautata gare ta, ma'ana duk abin da taka buƙata a yi mata. Fa iza wada'at fa'atini biha, idan ta haihe abin da a cikin cikin ta a zo min da ita. Da wannan malamai ashe shi cikin bai da laifin komi. Don haka yanzu mace ta yi ciki, to in an zo za a yi mata haddi, ba a yi mata haddi da ɗan da a cikin cikinta, don shi ɗan bai da laifin komi. Ɗan nan yana yi waƙi da shi an limamin unguwa. Kuna fahimta? Zama ana cewa kasi a ce ai ba a sa shege li, ai babu shege kamar wanda bai iya Qur'ani ba. Mutum na bai da uba, shege na ga wanda Bahaushe ka ce ba shege aka cewa ba. Gashi ya iya Qur'ani, ya iya hadisi, ga wani da uwa tai da uba ne jahili na wa aliman ya ummul qaumu aqra'uhum likitabillah. Yanzu wancan da ajahili shi ashege, wanga da ashege shi an mai uba, amma a shari'ar musulunci. Wato abin da ya kamata ku lura, wane ya zo duniya bai da uba wata kaddara ce. Don haka a wurin Allah bai da lehi in ya zo yayi aiki, wala taziru waziratun wuzra ukhra. Allah bai kama wata rayuwa Da laihin wata. Don haka kada wai ku yi mai jiha'i, ai kai gidanku babu kaza. Haka kaddara ce ta taho. In yayi aiki na ƙwarai, wallahi sai a zo aljanna a yi mai jiniya tare da mala'iku su rake shi. Kai da dan dangi a tura ka wuta. Don ga Qurayshawa nan da sun ka kibin manzon Allah, su Abu Lahabi, su Abu Jahali, su Utuba, su Shaiba, su Mugira da sauransu. An ka samu wasu waɗanda baƙaƙen hwata na irin su Bilal suka yi imani, sai ga su da satifikin na aljanna tun da nan duniya. Su kuma waɗancan da ka ji ɗayan dangi na Qurayshawa na kuma ga su tun nan duniya. Allah ka sani cewa ba da jinsin wane ko da girman wane ko da darajar wane ba, a'a, wanda ya fi kusanci ga Allah shine an mafi girma. Yace ka zo da ita. Fa fa'ala, mutumin ya je aikata. Fa amara bi annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai annabi yayi umurni. Da annabi ya umurni, fa shuddat alaiha siyabuha, an ka daura mata tuwahinta. Summa amara biha, annabi ya umurni da ita, fa rujimat, aka jehe ta. Summa salla alaiha, sannan ko manzon Allah da kai ne yayi sallah gare ta. Ku diba manzon Allah, shugaban halittun farko da na ƙarshe, gashi ta yi zina, ta yi ciki, ba akan mata ba, ta zo ta kwaɗa mu manzon Allah ta yi abin da za a yi mata haddi, a yi ma haddi. Annabi yasa aka je aka kula da ita sai da ta haihu, an ka zo da ita. Annabi yasa an ka jehe ta. Bayan an jehe ta, annabi ya mata sallah. To sa akwai wata riwaya da Umar ya yi mu manzon Allah tambaya, ya ce manzon Allah, za ka yi mata sallah gashi ta yi zina? Manzon Allah ya ce ta tuba, laqad tabat tawbatan law qusima baina 70 min ahli al-madina la wasa'atuhum. Yace wallahi ta yi tuban da irin tuban da za a raba wa mutum 70 cikin Madina, da tuban nan ya isa musu. Saboda ba kama ta an kai ba, imani ya koro ta ta taho da kanta. To da wannan ne malamai suke cewa wai da kai laihi ka kai kanka ayi ma haddi, da kai laihi ka tayi ka tuba wahi. Kuna fahimta? Malamai sun ka ce ka tuba yahi ka kai kanka ayi ma haddi. In kana da ƙarfin imanin ka kai kanka ayi ma haddi, jaiz. Amma tubanka, saboda ka'idar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fificin ku shine wanda tsawo ayyuka ne sun kai kyawu. Yanzu da ka yi laihin, Allah yana gafarta ko bai gafartawa? To sai ka tashi ka rusu ma Allah, ka fashe ma Allah da kuka: Allah, ka hana yin kaza, Allah na yi, Allah ka yahe min, Allah ka yi kaza. Allah mai karɓar tuba na. Don haka manzon Allah ma yake cewa Allah yana karɓar tuban bawa malam yo gargir, matsawar bai kai gargara ba. Ma'ana duk inda an haka, inda ba ga rayuwa ta kawo ga makogaro ba, to Allah yana karɓar tuba. Don haka in mutum ya yi laifi, sai ya tashi cikin dare ya fashe da kuka, don wannan lokacin Allah ya kai yana cewa wa yake roƙo na in bashi, wa ke neman gafara in gafarta mishi. Lokacin wasu na can na kwana, wani na can na Facebook, wani na can na WhatsApp, wani na can na free call. Wannan lokacin ka tashi kawai, ya zama kana da wani wuri da ka ware cikin gidanka, inda wannan wurin, misali cikin ɗakinka, sai ka ware wani ɓangare. Wannan ɓangaren kana da wani abu da ke yi ma wata alama na cewa ƙarfe kaza ta yi. Misali, ka yi timetable, duk ƙarfe 3 na dare zaka tashi ka yi sallan nafila ko da raka'a biyu, ka ɗaga ma Allah hannu, ka washe ma Allah da kuka, ka sha mamaki. Wallahi sai an kulla ma sharri, ana ganin baka da mahita ɗaya, sai a gane ka waje, sai a ce shege. To ba shege kake ba, dare ka biya. Duk abin da ya taso ma, wallahi sai kaga Allah ya kare ma duk wanda ya yo gaba da gaba da kai. Amma tsakaninka da Allah, ga irin yanayin da ake ciki yanzu, baka qiyamul layl, baka azumin attanin da Alhamis, zikirurrukan ma da manzon Allah ya basuwa baka yi, kuma kullun ta haka ai Allah ka ba da kariya, yana ba da kariya amma bai baka. Ku diba ha manzon Allah, sallar subahin, manzon Allah ya ce duk wanda ya sallar subahin cikin jam'i fa huwa fi zimmatillahi, yana cikin kariyar Allah. Allah ya yi alƙawari zai sa mala'iku su kare wanda ya salla cikin jam'i sallar asuba. Don haka in ka san za ka faɗa, wallahi kakkai faɗa da wanda ya sallar asuba cikin jam'i, don ko kayi baka nasara, don sai Allah ya kunyata ka. Amma ku diba ku gani, don Allah wace sallah ta hiwaya? Don haka sai ka, wallahi akwai wanda ya ce min shi jarabawar da ya samu, wallahi yana qiyamul layli, yana komi, amma sai ya kare kwana ya ɗauke shi, sai ƙarfe 8 ya yi sallar suba. Ya ce wallahi to bata da umfani, qiyamul lailin ka bata da umfani. Kuna fahimta? To kun ga duk wannan shedan na, wato in shedan yayi da kai ka kiya, sai ya koma wani wuri ya ƙawata ma wani abu wanda mai kyau na don ya hana ka wanda ya haika. Ah, to yanzu ka kwana qiyamul layli baka yi sallar asuba ba, me a ranar qiyamul lailin ka? Tunda in ka zo alƙiyama wuta Allah zai yi da kai. Ita qiyamul layli ƙarin falalata, ƙarin daraja ta, ƙarin kima ta, sai an ƙare da farillai na aka zuwa gami ga nafilfili. Don shi manzo Allah ya ce mahi soyuwar aiki a wurin Allah adawa muha, mafi doge wata kalla ko da ta yi kaɗan. In baka iya raka'a 11 kullum, to kama ya raka'a uku uku cikin dare. Ka yi raka'a biyu, ka yi wuturi da raka'a guda, kana karewa ka tsara karanta Qur'ani ko da minti 30, za ka yi istighfari ko salatin annabi ko da minti kaza, ya zama dai kullum kana da wasu kaya. Mafi karanci ya zan kana da biro da takarda. Ka sai babban full scope ɗin nan, irin 40 list ɗin nan, Ka aje da bironka. Ba su da wani aiki. In dare yayi ka kare komi ka taho, maimakon ka yi addu'ar kwanci sai ka fara keto takarda guda ka yi nazari, wai da radda na kare sallar asuba ɗazu zuwa yanzu da zan kwanta, da kyaukyawan aiki na da mugu wahi. Sai ka rubuta, na yi ƙarya ɗazu, wani ya kira ni ga waya, ina gida, ni ce wallahi ban gida. Kaga kayi ƙarya, kayi rantsuwa kuma ta ƙarya. Wani ya kira ni ya ce don Allah yana so in taimaka mai da koda 5,000, ni ce wallahi ko naira 5 ban da, kuma kana da 50,000. Sai kai ta lisafa waɗannan, sai ka ta lisafa kuma ka samu sallar jam'i guda biyar, ka yi na filfili arrawatib da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kiyaye su za a gina mai gida cikin aljanna. Ka kiyaye su, ka yi gaskiya kaza, ka zo dibin mara lahiya, kullum ka yi timetable minti 10 ko minti 15 ka diba ka gani, ka yi na sati guda sai ka auna. In ka ga na sati guda duk miyagun ayyuka sun rinjaye kyaukyawa, to sai ka san cewa inda za ka mutu yanzu in an ɗauki kaya an aza bisa ga sikelin ka, san hannun hagu kai. Kaga wannan zai yi mi zai tattaro ka zuwa gyarawa. Don daga cikin abin da ka yaudaran musamman matasa, matashi sai ya ce za mu gyara sai gaba kaɗan. To don Allah ya faɗa ma ana kai gaba. Kai komi haukakka dai kaga yaro matashi wanda kila bai wuce kwana 5 duniya ba ya koma. Akwai wanda yana faɗowa ƙara ɗaya yayi ya koma, an kai kowa da kai, an kai warinka. Dan yanzu mafi yawa in an ka ce Allah yawa wani cikawa nan, sai aka ce wani na, sai aka ce dattijon nan na ɗan shekara 50 ko 60 ko 70. Duk matashin da ɗan shekara 30 sai ya ji ba da shi ake ba. Amma kana cewa kai ga akwai Allah dai ya sauwa, ce laya ce wani na an ka ɗaura mu aure jiya ko da safiya ta waye ya rasu, sai ka ji matashi ya yi. Kuna fahimta? Don haka yanzu da shi ake. To ko waɗanne mutane akwai irin maganar da aka yi su ji cewa da su ake. Saboda haka tsakani da Allah matasa mu tashi tsaye mu yi abubuwan ce duk inda ka ga tsuha ya yi kyau, to da ƙurciya an kare ni tsuhan nan. An shi ne da Ƙur'ani da hadisi da kyaukyawan ɗabi'u da gaskiya, sai kaga ko da tsuha ka tahowa sai a samu duk inda kaga tsohon kirki to ƙurciyar kirki an kai. Mafi yawa galibi haka an kai samu. Ana samun wani canji akan haka amma dai kaɗan ne. Saboda haka ya ku al'umma ku ribantu da wannan, ko ba kai da iyalinka. Na sha faɗa muku haƙƙi na gare ni, haƙƙi na gare ka, wallahi ka tara iyalinka ka yi arwalla gaban su su ga yadda manzon Allah ka arwalla. Ka yi sallah gaban su, ka juyo ka ce matarka ta yi ta yi ta yi ruku'i ta yi sujuda gaban ka gani. Ƴaƴanka dukkanin su su yi haka ɗai. Wata rana ka amsa wayar ƴarka ka buɗa ka shiga ka ga su ka chatting da ita. Wata ka tura masa ko ta voice WhatsApp ta shi duba ka gani, sai ka ga suwa suwa ka hulɗa da ita. Ɗanka matashi na yana jami'a ko yana secondary school, haka ɗai ka faɗa ɗaki ne. Kana faɗawa ka jaye katifa te ka zazzage ka ga miya ƙarƙashin katifar, ka amshi waya te ta kwana biyu gare ka, haka wayar ɗiyarka, kana da yarinya 15, haka ɗai sai ka faɗa bata da wance, to wance ɗan miƙo wayar ke in kira, tana baka sai ka hita ɗai. Kana hita sai ka sa wayar aljihu, kana dawa baba na, sai ka ƙyale ta ka bar wayar ta yi sati guda. Duk wanda duk katun da ya bugo ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, ni zai yi? Sai ya rejecting. Ko shi na bari ku yi magana? Duk wanda bai da gaskiya bai bari ku yi magana. Wallahi haƙƙina sai Allah ya tambaye ka. Shi an ma'ana kullukum ra'in kullukum mas'ulun an ra'iyati. Malam Bello, mu shiga wanga bai ba mu shiga. Don Allah to da ƙarshe ƴan uwa ku taimaka mutanen gabacin Sokoto da addu'a. Kun ji jiya an shiga Raba. Garin Tsamiya ƴan ta'adda sun shiga sun cika babu babbaka. Yanzu maganar da aka yi akwai kusan mutum 20 hannunsu jiya. Abin da ya kamata ka lura, waɗannan abubuwa tun kana jin su wuri kaza wuri kaza har ga suna son su kwankwasa ma ɗaki. Babu abin da za mu yi illa mu yi addu'a ko mu ƙara jan kunnen gwamnati cewa su tashi tsaye. Tsakanin da Allah mutanen ƙauyuka suna cikin yanayi. Yanzu wannan Turji ya fito da tawaga ta hita mutum 200 bayanai sun yi mai rakiya yana zagaye, kuma jama'a hukumomi suna ji ko ba su ji? Wai saboda rashin imani kuma ka ji wai wani har Bello Turji shi ka yabo. Na ji ana hira da wani ɗan siyasa Zamfara, wai yana cewa su wallahi Bello Turji in an kawa mutum ɓanna, Bello Turji ka tahiya shi mai san mai shanu ne. Don Allah 'yan siyasa irin waɗannan maganganun, Allah Allah shi isa mutanen arewa ga irin waɗannan 'yan siyasa. Wallahi Bello Turji ina ganin akwai ɗan ta'adda Najeriya, to ba wanda ya kamata a tashi tsaye a ga cewa ka amma Bello Turji, amma wasu na nan na ƙoƙarin bashi kariya. Tsakaninku da Allah ba ku ga ya hito ya kare magana sulhu? Yanzu ba ma shi yarda da sulhu ba, kira ya kai ga 'yan ta'adda arewacin Najeriya kan wanda ya yarda da sulhu. Don Allah ya kamata a ce an tashi an yi kira ga hukumomi cewa su yi duk yadda za a yi su kama Bello Turji ba, amma an samu wasu wai an kulla sulhu da Bello Turji, wai saboda rashin imani wai ka samu dan siyasa don buƙatar siyasa tai wai shi. To yanzu kai ka ce an yi sulhu da shi, ko ya ce kan ma wasu su yarda da sulhu, ba wai shi ba wa.
Mu gasgastawa shi kacce sulhu da shi wani wuri an zauna lahiya. Shi ko ya ce yana kira ga ƴan uwa ne kar su yadda da sulhu. Don Allah wa za mu ɗauka? Shi aka zo an yi sulhu shi ya karyata. Saboda haka ƴan siyasa, ku ji tsoron Allah. Mutanen arewa dai wallahi kun kai su bango. Abubuwan da ka faruwa babu abin da a saura illa a fara yi muku kunute. Duk wanda adda hannu ga mai asiri, duk wanda adda hannu da ta'addanci arewacin Najeriya, Allah ya tona mai asiri. Saƙon Murtala Bello, wasu ƙungiyoyi na Fulani, duk da ba kowaɗanne Fulani ba, akwai Fulani na kirki waɗanda adda mutunci. Akwai wasu ƙungiyoyin da nan suna rubuce-rubuce ga Facebook akan Murtala Bello, babu abin da za ku iya yi. Su Bello Turji sun yi su yanzu Bello Turji ya hito ya yi inkarin magana sulhu. Kun ji wata ƙungiya ta Fulani da take kira ga gwamnati cewa a yaƙi Bello Turji tun da ya tawaye ga ku? Kun ji a koko don Bello Turji ya ce yana kariya haƙƙin Hillani? Tsakaninku da Allah, haƙƙin Hillani ya kariya? Akwai Fulani da ya ci amana sako babu? Saboda haka a ɗebe munahuci, a ɗebe makirci, a ɗebe ƙabilanci. Na faɗa cewa Fulani ba su hitowa su yi alawadai da aikin da 'yan ta'adda kai, kuma laban barin faɗin haka nan don babu wanda nika tsoro duk Najeriya kowane na. Saboda haka Fulani ba su tawaye ga abin da 'yan ta'adda kai. Da yawa yawan su ma za ka ji suna magana cewa ana zaluntar Fulani, wanda mun ce abubuwan da 'yan sa kai kai arewacin Najeriya ba daidai na ba, dole a taka musu birki. To abubuwan da 'yan ta'adda kai su ko daidai na? To in ka zo ka ce duk 'yan sa kai 'yan ta'adda na, ni zai hana wani ya ce duk Fulani 'yan ta'adda ne? Yadda mun ka ce ba duk duka Fulani 'yan ta'adda ba, akwai na kirki, haka wallahi su ma 'yan sa kai akwai na kirki. Saboda haka mu abin da muka cewa, in dai gwamnati na son adalci, shine a yi raba daidai, a yi adalci ga kowa, duk wanda an ka zalunta. Kuma masu maganar sulhun nan, ya kamata ku ji tsoron Allah, kuma san wai maganar sulhun nan da ina yaudara take. Yanzu waƙa cewa yana son yayi sulhu, yanzu akwai Fulani arewacin Najeriya waɗanda an ta gayyara su, ba su da bisashe, ba su da gidajensu. Akwai Hausawa waɗanda 'yan ta'adda sun ta gayyara su. Me ya kamata in kana son a yi sulhu? A fara da waɗannan Hausawan da waɗannan Fulanin, taimakon da gwamnatin tarayya basuwa, a fara taimaka musu, sannan a yi magana 'yan ta'adda. Amma yanzu ɗan ta'adda ya zo ya kashe Bahaushe, ya da mata tai, ya kama wasu ya riƙe, ya ce sai an kai mai kuɗi. Ya zo ya an samu Fulani suna kiyo, an amshe musu bisashe. Wai gobe sai su ji ka koma ka zauna da Ado Aleru, ka zauna da Bello Turji, kuma ka ce lahiya. Tsakaninku da Allah, an bi zauna lahiya? Shi na nace muku, duk wanda ya ce a bar Turji ya shigo gari ya zauna, ya kawo uwa ce a yi mawa da Bello Turji yawa uwayen wasu. Ya mutum zai ɗauka matanmu ya sa cikin masallaci? Nan akwai wani gari, ban son in haɗe shi yanzu, gabacin Sakkwato, cikin masallaci sun kai zina da matan mutane cikin masallaci. Nan Sakkwato kowa ya san Bello Turji ya kona ma mota wuta. Ni na taɓa hira da wani kwamanda nashi, ya ce ai mota sun yi sun yi ta tsaya, ta ki tsayawa, don shi sun ka halbe ta, ta kwaɗe, sun hakunna mata wuta. Wai waɗangana aka cewa ai sulhu da su. Na faɗa muku, mutanen Sakkwato, mutanen Zamfara, mutanen Katsina, duk wanda ya ga Ado Aleru ko Bello Turji ko Balere ko Dogo Gide ko wani cikin 'yan ta'adda cikin gari, wallahi ya halbe shi ɗai. Shi ɗai an maganin 'yan ta'adda. Magana wai a to a yi muku wani wuru-wuru bata taso ba. Abu na ƙarshe wanda zan ishara shine maganar gwamnatin Sakkwato. Har yanzu Bello yana ma gwamna, ka ji tsoron Allah. Mutane suna cikin bala'i. Wallahi shan miya da nan suna daidai ba daidai ake, tsakani da Allah akwai matsala. Yan gudun hijira ga sunan muna nan da su cikin bala'i, sai wasu sun tafi sun yi bara. Bakin cikin da akwai, wallahi in ka bi mafi yawa babbar kasuwa da sauran wurare, yara za ka gani sun riƙe ka suna kuka. Iyan yan gudun hijira na ba su da abinci. Ko mai girma gwamna, akwai kuɗi jihar Sokoto, akwai su ko babu? To tsakani da Allah, me yasa waɗannan yan gudun hijira su ba yan Najeriya na ba, su ba yan arewa na ba, su ba yan jihar Sokoto na ba, amma yan shammiya sun zo sun yi katutu? To tsakani da Allah ya kamata a ji tsoron Allah. Waɗannan yan gudun hijira, rashin taimaka musu wallahi musiba na ga jihar Sokoto. Don haka yan shammiya da annan sun kewa gwamna, na faɗa ma, in ka kasa mutanen jihar Sokoto kashi uku, kashi 2.5 ba su tare da yanzu. Allah ya sa ka gyara. Mahi yawa duk da kwangiloli da kuka ga ana yi, na faɗa muku, mahi yanzu in wani ya ce muku ana kwangiloli, sai mu ce kai, faɗa mu kwangila. Don haka sai gwamna ya dibi wanda an na kusa gare ya ce za mu rubuta sunanka, in an tafi an yi kwangila an kare za mu baka kaza. Duk gwamna yin mafi yawan kwangil dan shi yan kasuwa mafi yawa duk suna nan ya hauka. Yan kasuwar jihar Sokoto ba abin da ba su yi ba wurin ganin mai girma gwamna ya kai. Ga sunan mai girma gwamna ya ƙyale su. Yau komi komi abin nan ɗinka ka bi kasuwar Sokoto sai ranka ya ɓaci. Yan siyasa ma haka nan suke. Don shi aka cewa in kayi tsiya kamar jami'in gwamnatin Amadu, saboda za ka ga mutum bisa kujera ko sisi ba su da. Ni nace muku ko sisi duk sun yake siya mai shi su mabarata. Tsakaninku da Allah, akwai abin da za a taimakon su ko babu? Akwai abin da za a taimakon su ko babu? Allah dan social media, kai ka san ko Amadu bai Murtala Bello ba gwamnatin nan goyon baya ba wurin campaign, amma Allah dole mu haɗa mai yayi ba daidai ba, saboda ba mu bi komi gare wannan.
Tahaddusan bi ni'matillah. Abinda muka cewa Allah ya kaddari Ahmadu ya gyara, amma fa Ahmadu ba daidai yake ba. Wallahi in an ka ce haka ranar da kwaɗi da zuwa ta riga Ahmadu faɗuwa. Ina faɗin wagga ina maimaitawa saboda mutanen jihar Sokoto na farko dai sun yi ma kyaukyawan zato, saboda tsammanin da suka yi in ka taho zaka taimaki al'umma. Yanzu da 'yan kasuwa da 'yan kwangila da 'yan siyasa, duk wanda ya kewaya babu wani jami'in gwamnati, abin da yake cewa Allah shi isan muna. Tsakaninku da Allah, Allah shi isa na bari, Allah shi isa na bari. Kayi ta alƙawali, kayi ta rantsu. Yanzu ina duk rantsuwar da mai girma gwamna yi, ya ce wallahi tallahi shina rantsuwa da Allah ba zai ci amana 'yan jihar Sokoto ba, ba zai ba da goyon bayan a ci amana 'yan jihar Sokoto ba. Yanzu ina kuɗaɗakin da ya ce za a amso? In ma an amso ba mu gani ba wallahi, sai in shi ya kwashi. Ko kun gane su? Saboda haka don Allah mai girma gwamna a tuna da ƙauyawa. Mutanen ƙauye suna nan cikin bala'i, duk da har su na birni yanzu ƙorafi ƙorafi annan suna yi, balle abinda muka taka ƙara mummuka su, ai su sun haka kansu ga wagga. Saboda sai da an ka ce musu in ɗan siyasa na duk wanda kun ga ɗan siyasa maƙaryaci na, to in yayi ba daidai ba a faɗa mai ba daidai ba. Amma abinda suka koma sun yi ta kutsuniya. Wallahi bai kamata a bar Murtala Bello yana manyan ɗumumuwa ba a ɗauka. To wani mataki za a ɗauka Murtala Bello? Ni wallahi da ɗakin matata da gidan yaro duk daidai na haganin su. Ni na hasan mako kai ni can in zo in burkuce ɗalibai in karantar da su sunna, da sun ta wallahi su ce duk wanda a jahili ba mu zaɓe ne. Sai ka ji suna faɗin sunna sat. Ko akwai wata magana? Don haka duk wanda kun ka je yayi zagi shi ya iya, babu wani abu sai zagi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.